Kamfanin Google ya yi alkawarin toshe tashoshin YouTube da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Abia ta tabbatar da kamuwa da cutar ƙyandar biri guda uku. Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara ta samar da dokar nakasassu akan ƙudurin kuɗi. A labaran kasuwanci da masana'antu, hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur ta Najeriya tana ƙoƙarin tabbatar da fitar da ƙa'idojin man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, Najeriya za ta haɗa da hannu da Indonesia don samun allurar rigakafi. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Falconets ta bar ƙasa domin buga wasan ƙarshe na cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi an kazan gabatar. Kamfanin Google ya yi alkawarin tushe tashoshin YouTube da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar nan. Kamfanin na Google ya yi alkawarin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya domin yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasar nan. An cimma yarjejeniyar ne a ranar Alhamis a Abuja lokacin da tawagar jami'an Google suka kai wa ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ziyara ban girma. Ga Fauziya Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai yawun magana da ministan, Segun Adeyemi, ministan ya ce yana son Google ta duba yadda za ta magance amfani da tashoshin YouTube don haramtattun ƙungiyoyin ta'addanci. Ya ce ba za a bar tashoshi da imel ɗinsu ke ɗauke da sunayen haramtattun ƙungiyoyin ta'addanci a dandalin Google ba. Mr. Lai, wanda ya bayyana cewa haramtattun ƙungiyoyin ta'addanci ta IPOB na yin amfani da dandalin Google wajen yaɗa munanan ayyuka, inda ya roƙi masu dandalin da su hana IPOB amfani da dandalin wajen ayyukan ta'addanci da tada zaune tsaye. Ministan ya ce, 'yan Najeriya na daga cikin masu amfani da kafafen sadarwa na zamani duniya, inda sama da mutane miliyan 100 ke amfani da intanet a ƙasar, kuma shafukan intanet irin su Google, Facebook, TikTok, Twitter da WhatsApp na baiwa 'yan Najeriya damar yin mu'amala da musayar ra'ayi, samun abin dogaro da kai, da shiga harkokin zamantakewa da siyasa. Sai dai, Mr. Lai Muhammad ya ƙara da cewa wasu mutane ne da kuma ƙungiyoyin marasa kishin ƙasa ne ke amfani da su wajen zagon ƙasa da munanan ayyuka. A nasa jawabin, Daraktan Google na yankin Mr. Charles Muriti ya ce dandalin ya ɓullo da wani shiri mai suna Trusty Flyers ga 'yan ƙasar da aka horar da su wajen bibiyar abubuwan da ke cikin yanar gizo domin nuna al'amuran abubuwan da ke cikinsu. Ya nuna damuwar kamfanin kan lamarin, inda ya ƙara da cewa su ma ba su son a yi amfani da dandalinsu wajen gudanar da munanan ayyuka. Fauziya Ibrahim, labaran SVTV.
Hukumar kula da tashi da saukar jiragen sama ta Najeriya ta sanar da cewa dukkan filayen jiragen sama na gwamnatin tarayya da na jihohi waɗanda gwamnatin tarayya ta mallaka na da na'urorin tuntuɓa da saukar jiragen sama. Muƙaddashin manajan daraktan hukumar Metaud Fawaje ne ya bayyana haka a taron shekara-shekara na 26 na ƙungiyar wakilan filayen jiragen sama a Lagos. Daraktan ya ce hanyoyin da ake bi wajen tafiyar da tauraron ɗan adam ne za su ba da damar jiragen sama su yi aiki a kowace lokaci a waɗannan filayen jiragen sama. Hakan kuma ya ƙara da cewa ra'ayin sanya wasu filayen jirgin sama a matsayin filayen tashi da saukar jirage na rana ko faɗuwa bai dace ba. Ya ce hakan ya faru ne saboda kusan dukkan filayen tashi da saukar jiragen sama a Najeriya na da kayan sauka da kayan aiki, wanda hakan na nufin suna gudanar da aiki ne bisa ƙa'idojin jirgin sama. Mr. Fawajuk ya bayyana cewa a yunkurin da hukumar ta yi na magance matsalolin da ake fuskanta a wasu filayen jiragen sama a lokacin da ake fama da rashin kyawun yanayi, hukumar ta fara aiwatar da shirin rukuni na uku na ILS a filayen jiragen sama na Abuja da Lagos, yayin da ake kan aiki na Katsina, Kano da Fatakwal wanda za a gama kafin shekarar 2022. Gwamnatin jihar Abia ƙarƙashin kwamishinan lafiya na jihar Dr. John Osuji ta tabbatar da kamuwa da cutar ƙyandar biri guda uku. Dr. John Osuji, wanda ya tabbatar da rahoton, ya ce an gano cutar ne a Abia ta Arewa, Umuahia ta Kudu da kuma ƙananan hukumomin Akwawu. Dr. John ya ce An yi duk wani abu da ya dace domin magance cutar da kuma bin diddigi da waɗanda ke ɗauke da cutar suka yi mu'amala da su. Ya ƙara da cewa ana ba mu mara lafiya duk wata kulawa da ƙwarin gwiwa da ta dace da kuma sa ido ko'ina domin gano waɗanda masu cutar suka yi mu'amala da su tare da musu gwaje-gwaje. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar za ta yi taka-tsantsan domin shawo kan al'amuranta yadda ya dace. Hukumar kula da kamfanoni ta ƙasa ta ce za ta haɗa gwiwa da hukumar kula da shaidar zama ɗan ƙasa domin yin garan bawul ga tsare-tsare domin gudanar da aikin yadda ya kamata. Ga Rahama Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Babban magatakardar hukumar, Alhaji Garba Abubakar, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na hukumar, Mr. Rashid Mahe, ya fitar a Abuja a wajen taron gudanar da taron da aka kammala a Kano, wanda ke da taken "Hukumar kula da kamfanoni ta ƙarfafa kan ribar canjin dijital." Alhaji Abubakar ya ce idan aka aiwatar da hakan, hukumar za ta buƙaci lambobin rajistar NIN ne kawai ba tare da sa hannu ba don aiwatar da aikace-aikacen rajista kamar yadda ake samu a wasu yankuna ba. Ya ce hukumar na ɗauke da jajirtattu da ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka yi aiki a waje da lokutan ofis don amincewa da aikace-aikacen abokan ciniki. Ƙarshen rahoton kenan. Rahama Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Jihar Zamfara, wadda tana cikin yankin arewa maso yammacin Najeriya, ta shiga sahun ƙasashen duniya masu gudanar da bikin makon shayar da jarirai a duniya. A ci gaba da gudanar da bikin na mako ɗaya, ma'aikatar lafiya ta jihar tare da haɗin gwiwar hukumar UNICEF da hukumar kula da lafiya a matakin farko sun shirya taron lakca ga mata masu shayarwa a jihar. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarshen rahoton.
Bikin, wanda ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, da sauran jami'an gwamnatin, sun gabatar da lakcoci da saƙonnin fatan alkhairi da shawarwari daga masana kiwon lafiya da sarakunan gargajiya. A jawabinsa a wajen bikin, gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda mataimakinsa Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya nuna godiya ga hukumar UNICEF da sauran ƙungiyoyin raya ƙasa da suka ware wannan makon domin baiwa mata masu shayarwa da jariransu kulawa.
Rana ta yau ita ce ranar ba jariri mamma, ranar uwa da jaririnta. Muna godiya musamman ga ƙungiyoyi guda uku, WHO, World Health Organization, da kuma UNICEF da CDC, da suka yi ƙoƙarin inganta wannan rana kuma suka muhimmanta wannan rana domin su gwada mana muhimmancin uwa da ba da mama. Don haka, a madadin gwamnan wannan jiha da wayannan ƙungiyoyi da suka keɓe wannan rana, muna kira ga uwaye mata da waɗanda ke haihuwa da waɗanda ba haihuwa su girma wannan rana, kuma idan sun koma gida su yi kuwa da cewa yau ranar ba jariri nono ce, kuma an yi yekuwa da cewa kowace uwa ta riƙe alƙawalin ba ɗanta ko ɗiyarta nono bayan wata 6 kafin ma ta ci ta ba da wata madara.
A nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar, Alhaji Aliyu MC Tsafe, ya buƙaci iyaye mata masu shayarwa da su riƙa kula da shawarwari da ƙwararru ke ba su don tabbatar da lafiya da kuma girma ga jariransu. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Babban manajan daraktan bankin Access, Mr. Roosevelt Obono, ya umarci ƙungiyoyin kamfani da su rungumi fasaha domin samun ci gaba a kasuwanninsu. Da yake gabatar da jawabi a wajen ƙaddamar da wata manhajar waya mai suna Sidin Express a jihar Lagos, Mr. Roosevelt ya ce kamfanonin da suka gaza yin tafiya tare da fasaha da sabbin abubuwan za su mutu nan ba da daɗewa ba. Mr. Obono ya ce fasaha ta haifar da cikas a kasuwannin duniya wanda ya yi sanadiyar mutuwar kamfanoni da dama. Mr. Obono ya yaba wa Mr. Scarlett Obi, wanda shine ya kera manhajar wadda za ta taimaka wa dubban gidajen Najeriya wajen tabbatar da amfani da kayayyakin amfanin gida.
Shugaban bankin Access ya bayyana sabuwar manhajar a matsayin wani dandali mai ƙara daraja da zai ba da damar amfani da kayan masarufi da ayyuka cikin sauƙi a Najeriya. An bayyana rasuwar tsohon Sufeto Janar na 'yan sanda Mustapha Adebayo Balogun. A cewar wata majiya mai tushe, marigayi Balogun ya rasu ne a asibitin Reddington da ke Lekki a jihar Lagos da misalin ƙarfe 8:30 na yammacin ranar Alhamis, 5 ga watan Agus ɗin shekarar 2022, sakamakon gajeruwar rashin lafiya. Marigayi Balogun, wanda shine IGP na 11 a Najeriya, ya rasu yana da shekaru 74. An haife shi ne a ranar 25 ga watan Agus ɗin shekarar 1947. Balogun ya zama IGP a ranar 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2002 kuma ya ritaya a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2005. Kwamitocin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara mai kula da harkokin mata, yara da walwalar jama'a na Majalisar Dokokin Jihar sun gabatar da rahoton ƙudurin dokar nakasassu da aka miƙa masu domin tantancewa. A cewar sanarwar mai magana da yawun majalisar, Nasiru Usman Baya Biki, kwamitin ya gabatar da rahoton gaban zauren majalisa domin muhawara a kai. Ga Fauziya Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da suke jagorantar muhawara kan rahoton, shugaban kwamitoci biyu, Nasiru Lawal Bungudu da Kabiru Musa Kwatarkwashi, sun ce an gabatar da ƙudurin a gaban masu ruwa da tsaki. Sun tabbatar da cewa an tattara ingantattun bayanai, an shigar da su, sannan kuma an yi duk gyare-gyaren da suka dace kafin gabatar da shi a karo na uku. Wani ɓangare na abin da ke cikin rahoton ya nuna cewa za a yi wani shiri na kafa asusun kariyar zamantakewar jama'a da nakasassu a jiha tare da tushen kuɗin mai zaman kansa. Ƙudurin ya kuma bayar da shawarar cewa za a samu hukumar nakasassu da hukumar ke ƙunshe da shugaba na wucin gadi da wasu mambobi shida na wucin gadi tare da wakilai aƙalla mace ɗaya da ke nuna cewa sauran mambobin za su kasance masu buƙata ta musamman. Rahoton ya bayyana cewa gwamnati za ta bi shawarar shugaban ma'aikata na jihar domin naɗa babban sakataren daga cikin ma'aikatar. Fauziya Ibrahim, labaran SVTV.
Gwamnatin jihar Zamfara ta yi gaggawar tuntuɓar jami'an tsaro daban-daban a jihohin Oyo da Ondo domin tabbatar da cewa babu wani daga cikin 'yan asalin jihar Zamfara da ke balaguro a yankin. Hakan ya biyo bayan wani lamari da jami'an tsaro suka kama wata babbar mota ɗauke da 'yan asalin jihar Zamfara su 147 da ke tafiya kan hanyar Ondo domin gudanar da sana'o'insu na kasuwanci a jihar, a yankin Bodija Pako Road a Ibadan a ranar Laraba 2 ga watan Agus ɗin shekarar 2022. Dalilin hakan ne gwamnatin jihar ta sanar da jama'a, musamman iyalai da 'yan uwa matafiya, cewa bayan binciken da jami'an tsaro suka yi a kan manyan motoci da fasinjoji, ba a samu wani abu na laifi tare da su ba, kuma an sake su ba tare da wani lahani ba. Don haka gwamnatin jihar ta gode wa jami'an tsaro na jihohin biyu bisa yadda suke gudanar da ayyukansu kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Sannan ta buƙaci sauran jami'an tsaro da ke yankin kudancin ƙasar nan da su yi koyi da jami'an tsaro na jihar Oyo domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur ta Najeriya ta Midstream da Downstream ta ce tana kan ƙoƙarin tabbatar da fitar da ƙa'idojin man fetur na tsakiya da na ƙasa domin bunƙasa masana'antun. Hukumar ta ce idan aka buga ƙa'idojin a ƙarshe, za a buƙaci ma'aikatar shari'a da ta duba su. Mr. Obogo Okoha, wanda kuma shine babban daraktan rarraba tsaruka da adana kayayyakin kasuwanci, ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja a ƙarshen taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki akan ƙa'idojin. Taron, wanda aka buɗe a ranar 1 ga watan Agus, ya samu halartar masu ruwa da tsaki daga Chevron, TotalEnergies, manyan dillalai mai ta Najeriya da dai sauransu, domin baiwa masana'antar wasiya da dokoki da tsare-tsare don ba da damar zuba jari a fannin. Ƙa'idojin 10 masu ruwa da tsaki suka yi la'akari da su sun haɗa da farashin gas, Domestic Demand and Delivery Regulation da kuma ƙa'idojin yin watsi.
Dokokin sun haɗa da dokokin muhalli na tsakanin ruwa da ayyukan man fetur a Najeriya, dokokin asusun gyaran muhalli na mainstream da downstream, da dokokin asusun kayayyakin gas da sauransu. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Kamfanin BioVaccine Nigeria Limited ya haɗa gwiwa da kamfanin Biopharma Indonesia Pharmaceutical Manufacturing don samar da allurar rigakafi a ƙasar nan. Shugaban kamfanin BioVaccine Nigeria Limited, Dr. Oyewale Tamori, ya bayyana haka ne a lokacin ziyarar ban girma ga jakadan ƙasar Indonesia Dr. Osrar Haraf da tawagarsa a kamfanin a ranar Alhamis a Lagos. Dr. Tamori, wanda kuma ƙwararre ne kan cutar huhu, ya ce taron na ci gaba ne akan tsare-tsaren yarjejeniyar kamfanin Biopharma domin kafa kamfanin samar da allurar rigakafi a Najeriya. A cewar shirin ya fara ne a shekarar 2019 lokacin da BioVaccine ya je wani taro a Indonesia kuma ya ziyarci tsarin samar da allurar rigakafin ƙasar na Biopharma Pharmaceutical. A halin yanzu Biopharma yana samar da allurar rigakafi wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da suwa. Dr. Timori ya ce yana fatan nan da wani ƙanƙanin lokaci, tare da amincewar gwamnati, abubuwa za su yi sauri fiye da yadda suke tafiya a baya. Likitan ya bayyana cewa yana fatan aikin zai yi nasara idan aka yi la'akari da goyon bayan da amincewar gwamnatin tarayya da majalisar zartaswa ta tarayya. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran wasanni. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Falconets ta tashi daga gaɓar ƙasar a yammacin ranar Alhamis domin buga wasan ƙarshe na cin kofin duniya na mata 'yan ƙasar shekaru 20 na shekarar 2022 a ƙasar Costa Rica. Kocin Chris Danjuma ya zaɓi kaftin ɗin ƙungiyar Oluwaseyi Demehin da wasu mutane 20 waɗanda akasarinsu sun taka rawa a cikin dogon zango na share fage na sanya kalar kayan Najeriya a gasar kwanaki 19. Tawagar Falcons ta buga wasa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Jamhuriyar Congo, Kamaru da Senegal, inda ta samu nasara a wasanni shida a cikin bakwai don samun damar sake ɗaga tutar Afirka a wasan ƙarshe a tsakiyar Amurka. Najeriya za ta kara da Faransa da Canada da Jamhuriyar Koriya a rukunin C na gasar ƙasashe 16 da za a fara a ranar 10 ga watan Agus, yayin da Spain mai matsayi na biyu za ta kara da mai masaukin baƙi Costa Rica a Australia da Brazil a rukunin A. Masu riƙe da tutar Afirka Ghana sun fafata da Japan mai riƙe da kofin gasar. Ƙasar Netherlands da kuma Amurka sun ɗauki kofin har sau uku a rukunin D. Para powerlifter Nnamdi Innocent ya lashe lambar tagulla ga tawagar Najeriya a gasar Commonwealth da ke gudana a Birmingham. Innocent ya sami jimillar maki 132.5 a wasan ƙarshe na ma'aunin nauyi na maza bayan ƙoƙarinsu sau uku. Ɗan ƙasar Malaysia Bonnie Gusti ya lashe kyautar zinari bayan da ya zo na ɗaya da maki 154.6, inda ya kafa sabon tarihi a wasannin Commonwealth, yayin da Mark Swan daga Ingila ya zo na biyu da maki 145.5. Ɗan wasan Najeriya Thomas Kure ya ƙare a matsayi na huɗu da maki ɗaya da ɗan ƙasarsa. Kambun tagulla da Innocent ya samu a ranar Alhamis na nufin ƙungiyar Najeriya ta samu lambobin yabo tara da zinari uku da azurfa ɗaya da tagulla biyar. A halin da ake ciki, 'yan wasan Najeriya da ke fatan samun lambar yabo ta mata Latifa Tijjani da Onyinyechi Mark ba su samu damar shiga gasar wasan ƙarshe na mata ba. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga fitar muhimman kanunsu. Kamfanin Google ya yi alƙawarin toshe tashoshin YouTube da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Abia ta tabbatar da kamuwa da cutar ƙyandar biri guda uku. Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara ta samar da dokar nakasassu akan ƙudurin kuɗi. A labaran kasuwanci da masana'antu, Hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur ta Najeriya tana ƙoƙarin tabbatar da fitar da ƙa'idojin man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, Najeriya za ta haɗa da hannu da Indonesia don samun allurar rigakafi. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Falconets ta bar ƙasa domin buga wasan ƙarshe na cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, Sani Abdulmajid Badamasi an ke cewa mu haɗu a wani lokaci.